Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muke classes namu, last time mun yi magana, muna har yanzu muna akan tambayar da wani na cewa yana so a yi mai bayani akan equations of motion. Duk da yake mun riga mun yi bayanin su, muna da equation guda uku: muna da first law of motion, muna da second, muna da third law. Wanda law na farko yana magana akan v equals to u plus at, law na biyu yana magana akan s equals to ut plus a half at square. Law na uku yana magana akan v square equals to u square plus 2as. So yau za mu yi bayani akan law na uku, shine Newton's third law of motion. So kar ku manta, har yanzu dai ina ƙara tuna muku ku yi sharing, ku yi liking, ku bi pages ɗinmu guda uku, that is YouTube, Facebook da kuma TikTok. Ku yi sharing, kuma idan kuna da comment sai ku yi comment ɗinku, suna da matuƙar muhimmanci a gurina saboda suke ba mu direction abin da za mu yi. Okay, let's go. Alright, daga wannan mun riga mun san cewa har yanzu zan ƙara tunawa akan wannan na farko, kar mu manta har yanzu v equals to u plus at. Na biyu muka ce menene? Muka ce s equals to ut plus a half at square. Na uku muka ce v square equals to u square plus 2as. So mun riga mun san na farko yadda muke deriving ɗin shi daga formula acceleration, which is change in velocity over time, muka samo shi. Na biyu kuma mun samo shi daga faran mun gyara average velocity namu tukunna, muka yi substituting ɗin shi back into general formula da ta ce distance covered equals to average velocity multiplied by time, muka samu shi. So shi kuma wannan third law of motion, still za mu koma akan first equation of motion wanda ya ce v equals to u plus at. Sai mu ce from first equation of motion. Wanne ne first equation of motion? V equals to u plus at. Daga wannan first equation za mu ci square both side. Kawai za mu ci square the both side. Take note. Menene side? Idan aka ce ma side, akwai equation kamar haka, wannan equal sign shi ya rabe wannan gefe da wannan gefe. Don haka yanzu idan za mu yi squaring ɗin both side, daidai muke kenan muna neman wannan equation ɗin biyu ɗin shi. Kenan daidai muke mu ce wannan ne muke nema, equals to u plus at, guda biyu ɗin shi muke nema. Ko ba haka ba? U plus at guda biyu ɗin shi muke nema. Kenan wannan da wannan na gefe ɗaya idan sun yi, me za mu samu? Za mu samu v square. Amma wannan idan wannan ta zo za ta yi multiplying da wannan, ta sake zuwa ta yi da wannan. U times u me zai bamu? Zai bamu u square. U times at zai bamu plus uat. Again, wannan ita ma in ta zo za ta yi da wannan. Me zai bamu? Za mu sake samu uat. Again, wannan sai ta ƙara zuwa ta yi multiplying da wannan. A idan ta yi a times a, kar ku manta, me zai bamu? Za mu ce a square. T times t zai bamu t square. Wannan shine expanding na wannan bracket. Kenan b square equals to u square plus uat plus uat plus a square and t square. Idan muna da wannan, har yanzu dai ina so kar ku manta, wannan UAT, wannan UAT ya zama iri ɗaya kenan. Don haka yanzu daga nan me za mu ce? Za mu ce b square equals to u square. Muna da wannan plus, take note, har yanzu UAT plus UAT me zai bamu? Tunda UAT da wannan da wannan duka iri ɗaya ne, kenan me zai bamu? Za mu samu UAT guda biyu. Kenan muna da me? 2UAT. That's what we have. Then finally, we have what? Plus a square t square. That is the expansion. Kun ga in kuka duba wannan derivation ba wani issue ba ne. Ko ba haka ba? Kawai wannan UAT, wannan me muka yi na farko? Na farko muka ce okay, tun da third equation muke nema, za mu nemo shi daga first equation of motion. First equation me yace? V equals to u plus at. Muka ce wannan za mu yi squaring ɗin kowane side. Ya za mu yi? Sai muka ce to ai daidai yake da kenan guda biyu gare mu. Me za mu ce kenan? Wannan v ta zo da v, tunda wannan side ɗin kenan we have only v square equals to wannan u. Idan ta farkon nan ta zo sai ta yi multiplying da wannan da wannan. Karka ce ta fara da wannan, me yasa? Saboda side muka ce, both side, not expanded bracket, ba haka muka ce ba.
Ba haka muka ce kawai side, wani side gare mu? First side, which is V, and second side, which is U plus AT. Sai wannan in ta zo kenan, U za ta yi multiplying da U, ta sake yin multiplying da AT. Haka wannan AT za ta yi multiplying da U, ta sake yin multiplying da AT ‘yar uwarta. Sai muka ce U in ta yi multiplying da U, muke gare mu? Na gaya muku mu iya bambance wannan sign da wannan sign. Because yanzu idan muka ce U plus U, muke gare mu? Muna da 2U. Amma idan muka ce U times U, muke gare mu? Muna da U square. Ku iya bambance sign ɗin nan na plus da multiplication idan ya zo ga expansion. So yanzu sai muka ce okay, yanzu muna da wannan U80, ga wani U80, kenan U80 guda biyu gare mu, muka ce 2U80. Sai muka ce 80 times 80, kar ka ce A square T, no. Why? Because A ɗin idan ta zo sai ta yi multiply da A ‘yar uwarta, kuma again T ɗin ta zo ta bugi ‘yar uwarta, sai muka samu A square and T square. So kenan yanzu this is what we have. So a mathematics always kana iya simplifying idan second step ko da za ka juya ya koma yanda yake. Kenan wannan yanzu ya za mu juya shi? Sai muka ce wannan daidai yake mu ce v square equals to u square plus, yanzu in kuka duba a nan, muna iya mu ce okay, bari mu ce mu cire 2a, bari mu gani yanda zai dawo mana. Tunda mun cire 2a a nan, me ke gare mu? Mun cire 2a nan, me ya rage? Ut. Me yasa? Idan muka ce 2a times ut, wannan ya shigo, kun ga ya fito, ba wani damuwa. Again, menene tsakanin su? Sai mu ce plus. Idan muka sai mu yi tunani, ah to yanzu wacce number ce, wanne ne za mu sa nan wanda shi ma idan mu yi multiplying ya bamu wannan? Kun ga kenan idan ka duba za ka iya cewa a t square all over 2. Me yasa? Saboda 2a, look at it, 2a times a t square over 2 zai baka ni 2 will go. Me zai rage? Zai rage a square t square. Kun ga ya koma yanda yake, ba wani damuwa kenan, shi ya dace mu yi using. Don haka wannan idan muka ƙara gyara shi, daidai yake mu ce v square equals to u square plus 2a into ut plus, ai wannan daidai yake mu ce a half a t square. Ko ba haka ba? That's what we have. So amma idan ka tuna sai ka ce but amma ai in ka tuna menene s ɗinka? Distance cover s ɗinka is equals to ut plus a half at square. Ko ba haka ba? Kenan gaba ɗaya wannan gyaran da muka yi menene? Newton second equation of motion ne, which is s equals to ut plus a half at square. Don haka kenan so that our v square is equals to u square plus 2a. Gaba ɗaya wannan me ya koma? S 2as. Kun ga yadda muka samu Newton third equation of motion a sauƙaƙe. Don haka daga yanzu kar ya sake baka damuwa idan ka je WAEC ko NECO ko wani assignment an ce ma derive equations of motion. Za ka ce na farko, oh, na farko ya ake? A daga the acceleration, change of velocity over time, v minus u over t, kawai ka maida v subject of the formula, ya hito. Okay, second equation motion. Okay, ai to kan in fara komai sai na fara gyara average velocity. Menene average velocity? Ai duk abin da aka ce average na guda biyu za mu haɗa divided by numbers. Okay, to average velocity kenan v plus u divided by 2. Mu gyara shi. Bayan mun gyara, to bayan mun yi haka sai mu ce a to amma v ɗin nan da muka sa first equation ya ce u plus at ce, sai mu sa mukinta mu gyara shi mu hitar da average velocity. Bayan mun hitar da average velocity gaba ɗaya, daga ƙarshe sai mu ce distance covered equals to average velocity multiplied by time. Na uku, mu multiplying ɗin bracket ɗin guda biyu, shi kenan ka ƙare su. Don haka in summary, menene equations of motion? Number one, daga ina ake samo shi? Ka riƙe daga mi? Change in acceleration. Acceleration is the rate of change of velocity with time. Daga nan ne za ka samo shi, which is what? Acceleration is equals to v minus u all over t, wanda a nan ne za ka gyara ka samo shi. Sai ka ce na biyu shi ko daga ina? Daga ina ake samo shi? Daga me? Average velocity. Average what? Velocity, wanda v mai cap, ko ba haka ba? Menene average velocity? V plus u divided by 2. Amma kar ka manta v ɗin nan me za ka yi? Za ka mayar da ita, ai tun da equation na farko ya ce u plus at, sai ka sa makinta as u plus at, ka gyara shi. Idan ka gyara shi, Sai ka koma distance covered is equals to average velocity multiplied by time. Da kayi wannan, ka kare da na biyu. Na uku shi kuma kawai me zaka ce? Square both sides of what? Of equation 1. Equation 1, wanne ne equation 1? V equals to U plus AT. Wannan in summary, in ka riƙe shi ka gama da matsalar new derivations of Newton derivations of motion. So wannan shine gaba ɗaya a kansu. Kar ku manta, har yanzu ina ƙara tuntuna muku akan ku yi sharing, kuma idan kuna da magana sai ku yi comment naku. Na gode. See you next lesson.